Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, sunana Sadiq Haula, wanda kuka fi sani da Abubakar Sadiq, a wannan tasha tamu ta NGT Interview TV. A yau muna ɗauke da babban baƙonmu Alhaji Haruna Sardauna, wanda aka san shi akan gwagwarmayar siyasar ciki da waje. Amma kafin in cika ku da surutu, zan so ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum, Alhaji Haruna Sardauna.
Alaikum salam.
Masu kallo za su so su san asalinka da kuma irin gwagwarmayar da kake a siyasar mu.
Sunana Haruna Sardauna. Ni haifaffen garin Potiskum ne daga Dogonini Ward, jihar Yobe, arewa maso gabar Najeriya. Wannan dai shine a taƙaice, kuma ɗan gwagwarmaya na siyasa.
Tabbas. Gaskiya ne. To, bari mu faɗa kan tambayoyin kai tsaye, saboda abin da masu kallo na san suke zaune suke ƙoƙarin saurara. Ya muke ciki da siyasar Zombi?
Siyasar Zombi a jihar Yobe, wato kudancin jihar Yobe, siyasar ta siyasa ne wadda yake da wuyan sha'ani kuma yake da sauƙin sha'ani. Ga wanda ya fahimci yadda lagon siyasar yankin yake, yana da sauƙin sha'ani.
Haka ne.
Ga wanda bai fahimta ba, yana da wuyan sha'ani. A jihar Yobe muna da yankuna guda uku. A yankuna guda uku nan da muke da shi, da arewacin jihar Yobe da gabashin jihar Yobe da kuma kudancin jihar Yobe. Wadda nan ne kudancin jihar Yobe. So ƙarfin siyasan da ya shafi wannan yanki namu shine ƙarfinta shine grassroot. So akwai inda ko baka da grassroot, in an kawo ka a siyasance ba za ka ba da wahala ba, za ka samu nasara.
Za ka samu nasara a wajen nan.
Amma a yankin nan idan baka da grassroot, so duk gatanka, duk yadda za a taru a yi maka biki, ba lallai ne ka kai ga nasara ba.
Haka ne.
Sai dai in a bi wata hanya daban wadda ba ta siyasa ba, ko ta murɗiya ko ta danniya, sannan ka iya yin nasara.
Sannan ka samu ka iya nasara.
So shi yasa in kana siyasa a wannan yanki, dole sai ka zama mai maida hankali wajen kallon ka tallafawa ƙananan 'yan siyasa da kuma al'umman gari. Wato abin yadda zai reaching grassroots politics. Sannan ka iya samun nasara a wannan yanki namu.
Wannan gaskiya ne. Bari mu shiga kan tambaya ta biyu kai tsaye. Menene manufar "Daga Buni sai abin da Buni ya ce"?
Daga Buni sai abin da Buni ya ce wani slogan ne na siyasa. Abin da ake nufi slogan kamar tambari ne na siyasa wadda ake buga ta da manufar jaddada goyon baya da mubaya'a a wadda yake shine jagora na siyasar jihar, shine wato gwamnanmu, shugabanmu, Honorable Mai Mala Buni.
Alhaji Mai Mala Buni.
So daga Buni sai abin da Buni ya ce slogan ne, amma tsohon al'amari ne wadda ake tafiya da ita tun lokacin da aka kafa gwamnatin demokradiyya a jihar Yobe na farko da na biyu. Duk abin da za a yi ana yin shi ne ƙarƙashin jagorancin gwamna. Duk wanda ya fita daga cikin wannan jagorancin ya ware kansa a gefe, to sunansa ɗan siyasar gudun kan rumfa.
Gwamna Mai Mala Masha Allahu. Dama muna da wannan tambayar ma a cikin tambayoyin tamu. Kai tsaye, menene manufar siyasar gudun kan rumfa?
Siyasar gudun kan rumfa shine wanda ake yin shi ba a ƙarƙashin jagorancin gwamna ba ko gwamnati ko jam'iyya.
Haka ne.
Duk wanda zai yi gaba gaɗi muna kiransa ɗan siyasar gudun kan rumfa.
Wanda kawai zai tare ta ne a sama kawai ya shiga.
Wato Wadda gudun sa ba zai kai shi ga nasara ba. Wanda in za ka yi gudu a kan rumfa, faɗuwa za ka yi.
Tabbas. In ka taka wani wajen za ka yi ƙasa.
Yawwa, musamman rumfan da gara ya cinye, ina za ka je? Ko baka faɗo ba za ka zurɗo.
A taƙaice dai wannan Hausa ce.
Yawwa, Hausa ce ta yadda za a taƙaita musu ba sai an yi dogon jawabi ba. Ka san a siyasa komai tambari ake yi. Wato in kana da slogan na faɗan abu, babu dogon bayani ko jawabi. Kuma idan mutum ya matsa daga lokacin da ya daina biyayya a gwamnati, ya koma Yana yin gaba gaɗi, ba ruwansa da tsarin jam'iyya ko kuma gwamnati, to muna iya kiransa da ɗan siyasar ƙunar baƙin wake. Kuma ɗan siyasar ƙunar baƙin waken ai su suke siyasan gudun kan rumfa, saboda muna wayar da mutane ne na cewar waɗannan fa 'yan ƙunar baƙin wake ne, kamar suicide bombers ne, political suicide bombers.
Ƙunar baƙin wake.
In ka je ka shiga cikin su, to za su mutu da kai, za ka yi mutuwan kwando da ba za ka Shine ƙunar baƙin waken siyasa.
Shine ƙunar baƙin wake.
So shi yasa ba ta da fa'ida, ba ta da wani kan gado. Duk wanda ya shiga, to sunansa kawai ya siyasarsa ta ƙare.
Siyasar ta ƙare don ƙunar baƙin wake.
Eh, ba inda zai je, ba zai je yi nasara ba. Wannan shine.
To, bari mu shiga tambaya ta gaba. Ya muka ga Alhaji Haruna Sardauna, da dai yana siyasar cikin gida, yanzu na jiha, amma yanzu ya haɗa na ƙasa ne baki ɗaya.
Haka ne, a yanzu hakan nan magana nake gaya maka, ni ne senior liaison officer on political support group na mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, wadda duk wani support group a jihar Yobe a gwamnatance tana ƙarƙashi na ne politically.
Mai Mala Buni.
Sa'an nan dalilin da ya sa har na kai ga matakin ƙasa, matsayi da mai girma gwamna ya bani ne mun tsani har na kai matakin zone, Wadda a matakin zone ni ne chairman na North East APC Youth Stakeholders Forum, wato shugaban matasa da waɗanda suke masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na shiyar arewa maso gabashin Najeriya, wadda take ɗauke da jihohi guda shida.
Ka kai wancan matakin. Arewa maso gabashin Najeriya.
Waɗannan duka a ƙarƙashi na suke.
Masha Allah.
Sannan kuma wannan ƙungiya sai ka kasance kana da matsayi a ƙarƙashin gwamna ko wani jam'iyya ko wani abu, sannan za ka zama memba na stakeholder na matakin zone.
Sannan kafin ka samu wannan matakin.
Wadda sai da na zama SSA na mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, shi ya qualifying nawa, shi ya zama mun tsani na taka wannan mataki na matakin zone, har na je a matsayin member, har aka yi zaɓe na zama a matsayin chairman, wanda har yanzu ni ne akan wannan kujera na chairman na North East APC Youth Stakeholders Forum.
Masha Allah. Masha Allah.
Bugu da ƙari, ni ne shugaban wato jakadu na mai girma shugaban ƙasa, wadda ake ce musu Tinubu Ambassadors.
Tinubu Ambassador.
Tinubu Ambassadors su ne suka rikide bayan mun kafa gwamnati aka zama Renewed Hope Youth Ambassadors of Nigeria. Shi kuma tarihin wannan ƙungiyar a lokacin, mun kafa shi ne tun lokacin tsohuwar gwamnatin Ibrahim Gaidam, lokacin yana gwamna. Ni ne SSA na ɓangaren yaɗa labarai a kafafen sadarwa na zamani, wadda a wannan lokacin akwai wata ƙungiya da suka ɗauke ni na zama sakataren ƙungiyar, wato National Solidarity for Good Governance.
National Solidarity.
Eh.
Tabbas ƙungiyar nan ta yi tafiya sosai.
So wannan ƙungiyar a wannan lokacin muka haɗu da irin su Afonja, suka ƙirƙiro ƙungiyar, suka gayyace ni, muka je mu Lagos muka yi taro na kafa wata ƙungiya wadda ni ina daga cikin co-founders na wannan ƙungiya wadda ta zama Tinubu Youth Ambassadors.
Masha Allah.
Wanda bayan an kafa zaɓe, ina sakatare na wannan ƙungiya, bayan an zo an ci nasara kuma yanzu ni ne director general na wannan ƙungiya na da aka canja mata suna zuwa Renewed Hope Youth Ambassadors of Nigeria. So wannan shine ya kai ni mataki har zuwa matakin ƙasa, wadda akwai platform ɗaya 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 har guda uku zuwa huɗu wanda duka nake operating as Eh, na ɓangaren matasa.
Kake ƙoƙarin jan su. Gaskiya ne.
Wannan shine.
To, masha Allahu. A tafiyar ku na Gombe na wannan lokacin da aka yi na kwana 3 da ya wuce, me ya faru a tafiyar ku? Saboda mun ɗan ga an ɗan yi rikici a wajen taron nan.
Eh, to abin da ya faru, taro da aka yi na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na yankin arewa maso gabashin Najeriya, ina daga ɗaya daga cikin organizers, ina ɗaya daga cikin wanda yake taimakawa wajen gudanar da taron na ɓangaren matasa.
Na jam'iyyar APC Eh, mun ga ka jagoranci matasanmu na
Wadda ni ne chairman na youth stakeholders na jam'iyya. So kuma taron na stakeholders ne, na masu ruwa da tsaki ne. So akwai constituency guda biyu Zuwa uku wanda mu muke da shi a jam'iyyar APC. Akwai ɓangaren matasa, akwai ɓangaren nakasassu, akwai kuma ɓangaren mata. Ɓangaren matasa ni ne nake jagoranta, sai uwa uba wanda ya coordinating ɗin abin kuma shine mai gidanmu, wanda yake shine gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni.
Masha Allah.
Shine wadda ya kira wannan babban taro na zama da tuntuɓan juna game da al'amuran yadda za mu samar da ci gaba a wannan jam'iyya tamu da kuma nasara da haɗin kan jam'iyyar APC a yankin arewa maso gabashin Najeriya domin tunkaran zaɓen shekara ta 2027.
Masha Allah.
Wadda kuma an kira taro, gwamna Mai Mala Buni ya kira taro kuma an amsa.
Masha Allah.
Saboda sai da garin Gombe ya zama babu masaka tsinke.
Saboda al'umma da
Saboda yadda al'umma suka yi tururuwan shiga cikin birnin Gombe. A tarihi ta daɗe garin Gombe bata kalli jama'a da mutane wadda aka taru irin wannan abun ba.
irin wannan lokacin
Kuma taruwan da aka yi, ai in dai ba a yi hargitsi ba, to ya zama taro ne na babu nasara a ciki. Wannan hargitsin shine yake nuna akwai nasara kenan, an tara mutane da yawa.
Haka ne.
In babu mutane da yawa, in ka tara mutane da yawa, zaka samu mabambanta ra'ayi.
Wannan haka.
Za a kalli wani ra'ayinsa Fanta ne, wani ra'ayinsa Coke ne, wani ra'ayinsa Sprite ne. To dole mai Sprite ba zai so Fanta ba, mai Fanta ba zai so Coke ba. To dole za a samu clash of interest. Za a samu hayaniya. To wannan hayaniyan wasu 'yan adawa suna fassara shi da ci baya ko kuma koma baya, amma wannan ɗin ba komai ba da rashin sanin menene makomar siyasa ne.
Nasara ce.
Yanzu su da ba su da matakin nasara, in sun kira ba za a je ba, in za su yi taro ba za a je ba.
Haka ne.
Ai ba za ma ba a ma wani kula su da yanayin. Amma mu kuma in ka kalli ɓangaren abubuwan namu, cikan jam'iyyar ne ya kawo haka. Kuma za a ci gaba da tafiya cikin haɗin kai, a ringa daidaita tsakanin shugabanni da kuma daidaita sahun siyasar wannan yanki, tunda aka ce an yi shi a ƙarƙashin wato limamin sulhu na siyasar ƙasa, wanda yana da tarihi na gogewa kan yin sulhu da daidaiton sahun siyasa na yadda za a tafiyatar da ita ta kai ga nasara, wadda kusan shine ummul aba'isin nasarar wannan gwamnati, kasancewar ya riƙe shugaban wannan jam'iyya na riƙo na tsawon shekara 2 da ɗauri, wadda wannan ne ya ɗaura wato wannan jam'iyyar a taswirar da za ta iya cin zaɓe a 2023.
Masha Allah.
Kuma yanzu hakan nan ma wannan irin ƙoƙari da yi ne aka yi sha'awa har ma aka ɗauko shi aka bashi kwamiti na mutum takwas wanda za su jagoranci faɗaɗa fagen siyasar jam'iyyar APC da kuma garan bawul a kundin tsarin mulkin jam'iyyar domin a sake faɗaɗa ta ta yadda nasarar mu ta 2027 zai kai ga ba za mu sha wahala ba, za a yi nasara.
Insha Allah.
So wannan shine dai.
To Allah ya tabbatar da nasara. To bari mu shiga kan tambayar kai tsaye. Akwai wata magana da take ta yawo a ƙasa. An ce Alhaji Haruna Sardauna yana neman reps. Ya maganan take? Masu kallo za su so su ji.
To, abin da na sani shine Hausawa suna cewa gobe ta Allah ne.
Wannan gaskiya ne.
To yau ɗin ma ta Allah ne.
Wannan gaskiya ne.
A yau maganan da nake gaya maka, ni ba ɗan takara ba ne, kuma ba ni da wani hasashe na yin takara a zahiri a yanzu. Amma ina da iyayen gida, muna da jagorori a jam'iyya wanda su suke ce mana mu yi, su suke ce mana mu bari mu bari. Wadda yau idan suka kalli cewar Haruna Sardauna zai iya riƙe matsayi kaza, in suka ce wane ka zo ka riƙe matsayi kaza, to fa ba zan iya cewa a'a ba. In suka ce na bari, to ba zan iya cewa sai na yi ba.
Saboda ai bin na gaba.
Saboda kamar yadda muke kiran wasu 'yan siyasar gudun kan rumfa, abin da ya jawo muke kiran nasu shine ba sa bin na gaba.
In an ce a yi
Suna gudanar da siyasa ne irin tsari na tafiyan agwagi.
Yanda ransu yake so kenan.
Da uwarsu. A duk lokacin da ka kalli agwagwa tana tafiya, za ga 'ya'yanta suna tafiya, uwar tana bin su a baya. So kaga ba za a yi nasara ba idan 'ya'ya kaza ka bi, ba za ka yi nasara ba, saboda ba su da experience, ba su da gogewa, ba su san me gaba za ta haifar ba.
Wannan haka yake.
So duk abin da za ka yi, ka yi shi ƙarƙashin jagoranci.
Haka ne.
So to me, a yanzu hakan nan, in dai ba shugabanninmu nan ne suka zo suka ce, "Sardauna, mun kalli cewar riƙon da kake wa matasan nan za ka kai mu gaci. Muna buƙatar ka je ka yi mana jagoranci, muna buƙatar ka je ka yi mana kaza," to wannan za mu amsa.
Ko da matasa sun zo sun ce suna buƙatar na shiga gaban abun na yi kaza, to tabbas sai mun nemi shawarwari a gurin waɗanda suka kasance su ne iyayen gidanmu, wadda idan sun ce mu yi, za mu yi, idan sun ce mana mu bari, za mu bari, idan sun ce mana a'a, wannan ma ya yi mana kaɗan, akwai wani wanda ya fi sa, duka za mu yi, idan sun ce wannan ya mana yawa, akwai wanda bai kai sa ba, duka za mu yi.
za a yi biyayya
Wannan shine mataki na a yanzu.
Haka ne. To masu kallo, dududu a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu da Alhaji Haruna Sardauna. Na san kun ji daɗin wannan tattaunawan, sannan kun fahimci ma'anar daga Buni sai abin da Buni ya ce, dan tambayoyi ne a cike a idon masu kallo. To wassalamu alaikum.